Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 12. Na jura wurin Hajjiyar na yi mata bayani, ta ja motar ta na bi bayan malamar. Wani keɓantaccen aji da shi ma aka riga aka tashi, muka shiga. Dalla-dalla ta shiga ƙara koyar da ni abin da aka yi mana. Na gamsu ƙwarai. Awa ɗaya na cika ta sallame ni na fito. Ina fita gate ɗin wani mutum da ke jingine jikin wata ash colour ɗin mota ya taso ya nufo ni. Gaishe ni yayi har yana ɗan rankwafawa ya miƙo min wayar hannunsa. Yallaɓai Najib ne bisa layi ya ce in baki wayar. Na karɓa na kara a kunne na sai muryar Najib na ji. Ki shiga baby ya kai ki gida. To na ce na miƙa masa wayarsa inda motar take kuma muka nufa. Na shiga ya ja muka bar wurin. Duk da cewar da na yi ya sauke ni daga bakin gate iyawaye sai da ya hon mai gadi ya buɗe ya sulala da motar ciki har kuma bakin fat ɗin mama ya sauke ni. Ya ciro ledoji guda biyu ya miƙa wa Dauda da ya taso suna gaisawa da alamar sun san juna ya ce ya shigar man da su. Falon mama na fara shiga ganin lokaci ya yi nisa ƙarfe 2 har ta gota. Na yi mamakin rashin ganin kowa a falon sai na wuce bedroom ɗinta na yi knocking daga ciki ta bada izinin shigowa. Na buɗe na shiga tana kwance bisa gadonta riƙe da littafin Ahalari ta yi murmushi. An dawo Bilkisu? Na ce i mama, sannu da gida. Ta ce yauwa kin kwaso rana. Na ce akwai ta rana mama. Ina juyawa sai na ja mata ƙofar. Sama na haye Zainab kaɗai na samu a falon tana barci. Na wuce toilet na yi alwala duk da baƙar yunwar da ke sakaɗar cikina. Na zo na kabbar sallah. Da na idar gado na haye bayan Zainab motsi na sanya ta buɗe ido sai ta yi saurin watsakewa. Kin dawo ne Bili? Na ce i. Har kin ci abinci kenan? Sai da na dubi inda kayan abincin ke ajiye sai na girgiza kai. To me ya sanya? Na yi shiru ta yi ‘yar dariya. Au, fulatancin ne ya motsa? Ta sauka gadon ta fara zuba mana abincin. To bismillah wa fulatana. Na sauka na zauna na fara ci. Ihsan ta shigo da ledojin nan da direba ya bama Dauda. Ta ce in ji Dauda ta miƙo min. Da na karɓa sai na ajiye Zainab ta dubi da alamar tambaya kan fuskarta. Na ja iska ta hanci. Wai Najib ne ya bayar a kawo ki? Najib ne ya bayar a kawo maki? Ta ce to ki buɗe mana. Na ce ke ki buɗe mana. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta janyo ledojin ta farko chocolate ne kala-kala da biskit masu tsada da yogurt sai drinks. Ta biyun kuma dangin su apple ne su strawberry. Ta zuba wani yogurt ta kai baki sai ta lumshe ido. Ina son yogurt ɗin nan. Idan na ce miki so ina nufin so sosai nake masa. Sau ɗaya baba ya taɓa sayo mana shi kullum ina da burin in ƙara son sha. Sai jiya Allah ya ara min dama ya Najib ya same ni sai na tsara shi na lissafa mashi irin abubuwan da ya kamata ya riƙa sayo maki. Na ce kaga yadda jikin nan nata yake lukui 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 duk inda ta fito ƙasan kasan tana jin daɗi sai da irin waɗannan. Ya ce haka ne. Na yi murmushin jin zancenta a raina ina faɗin wani daɗi na ji al'amarin rayuwata. Kawai halitta ta ce haka Ubangiji ya yi ni. Lokaci ɗaya ne na san na lalace na koma ɗaya a gidan malam da bala'in kishiya ta so ni. Na miƙe don na kammala na koma kan gadonta. Ta ce wallahi ki koma gadonki kar ki haɗa ni da ya Najib ko sai na ɗora ki. Ta nufo ni da wani yogurt ɗin da ta tsiyaya kin bar ni da kayan daɗi sai sha kike yi. Na miƙa hannu na karɓa daɗin ko ba kaɗan ba ne ba. Ba ankara ba sai kwaf ɗinta kuwa ta yi min dariya. Muna nan har Khadija ta shigo ban fita ba sai da na yi sallar la'asar. Shi ma maman su Ahmad ce ta kira ni a waya wai in zo in yi mata kunun aya. Na bar Zainab na fita. Tana zaune a falonta ta ce in wuce kicin ta ajiye komai. Na wuce cike da mamakin ta to in ban iya ba fa. Sai da na gyara ayar na wanke ta da kyau sai na ɓare dabinon na cire ƙwallayensa na zuba. Na fasa kwakwar ma na saka na yayyanka na saka. Na zuba citta da ɗan karamfani. Na janyo blender ta na markaɗa kafin na tace da ruwa mai sanyi. Shuga kaɗan na zuba na sanya flavor sai na fasa madara Peak na juye a jug guda biyu. Babba da ƙarami na sanya a firij ɗin sai na fito. Tana zaune inda na barta ta ce har kin me? Na ce na gama. Ta ce to ɗan kawo min nan in ɗanɗana. Na koma na ɗauko mata ƙaramin jug ɗin da kwaf na kawo mata. Tana kurɓa ta dube ni kai yayi daɗi. Ashe haka kika iya? Dole babanku Ahmad ya sha akwai saura kuwa? Na ce akwai a blue ɗin jug ɗin nan babba. Ta ce to jeki da wannan. Najib ma ya leƙo yana neman ki. Na ce masa kina kicin kunun aya zaki min. Na amsa ne mata godiya na fita. Wajen wani irin lilo na shaƙatawa na hangi Najib da Zainab suna zaune na yi kamar ma ban gansu ba. Zan yi tafiyata. Zainab ta ƙwala min kira na waiwaya sai na juya zuwa inda suke. Tunda na doso yake kallo na har na isa inda suke gaba ɗaya na dabarce. Kusa da Zainab na tsaya sai ta janyo ni na zauna kusa da ita. Tunda ba ta bani kunun da aka ce min ba tana yi ba. Na roƙa karɓo min Zainab. Na yi saurin miƙa mata ya ce Zainab ta kawo mishi kwaf.
Ta tashi ta tafi kamar in fasa kuka. Bari na da ta yi da shi. Ya matso kusa da ni, magana yake min cikin kwantar da hankali da murya. Da sun koyar da kaina ina sauraron sa har Zainab ta dawo ta miƙa mashi ya tsiyaya ya shiga sha. Ya ce, "Wow, na lura dai ita komai ta iya, ki roƙe ta ta rinƙa yi min, ta yi min girki." Baki ta kama, ka ji yaya Najib, kai da masoyiyarka kun bi kusa, ni awa kuma bari ma ka gani in kama kaina. Ta miƙe domin barin gurin na kama mata riga. Ya ce, "Kin gani ƙarar da na kama ki bayan guduna da take yi, ba ta yi min magana, sai ka ce wani zamanin kakanninmu, don ko iyayenmu na san ba su yi haka ba." Ta ce, "Sai a hankali ya Najib, za ta saba da kai." Ya ce, "Ku je, sai an jima zan zo zance." Muka wuce tana dariyarsa. Sai da muka fara zama falon mama muka yi sallah da cin abinci. Na tashi na hau sama ganin Zainab na haye na kwanciya ta. Ban jima ba sai ga ta waya suke yi da Najib ɗinta. Sai da ta gama ta dube ni, "Ki tashi ki shirya, ya Najib ya kusa zuwa zance." Wani irin kallo na yi mata, wani irin shi kuma? Kwalliya kuma? Kwalliya mana da 'yan mata ke yi idan an zo wurin su. Na kifa da ciki ne mata banza. Turo ƙofar da aka yi ne bai sa na motsa ba. Ƙamshin turarensa da na ji ya sanya na gane ko waye. Da mamaki cikin maganar ta ta ce, "Kai ya Najib, ni ina ce daga gate ma za ka tsaya ka aiko kiranta." Ya ce, "Duk cikin gidan nan sai in rasa wurin zance sai na ji gate. To a ɗakin nan ma za mu yi, ki fita ki ba mu guri." Gabana ne ya yanke dam, na shiga gwalo ido daga kwance. Sai na kama addu'a Allah ya tsare ni daga dukkanin sharrin wannan bawa. San barka daga dukkan sharrin wannan bawa. San barka. Sai na ji ya ce ta ce masa, "A'a ya Najib, mu fa barci za mu yi. Ku dai dan Allah ku ɗan fita daga ƙofar mu. Zan ma ɗauko muku kujerun zama." Ya ce, "To tashi mu je." Ganin ban motsa ba ne ba ta ce, "Ka je ya Najib, zan kawo maka ita." Sai da ta ga ya fita ta ce masa, "To tashi, ya fita." Na tashi zaune, wai mami kike yi ne haka Bilkisu? Ya Najib fa na bala'in son ki. Ki yi haƙuri. Ki wanke shi, kin tsaya wani sinne-sinne. Soyayyar nan kin yi ta, bare ki ce ko sabon shiga ce. Ki tashi ki ɗan yi kwalliya yadda za ki ƙara tafiya da hankalinsa. Na ɗan buɗe ido, ke ni ba wata kwalliyar da zan yi. Na janyo dogon hijabi ɗin da na yi sallah da shi ya saka a raina ko ina faɗin zan yi ya zan yi daga gidanku na zo cin arziki, amma dai da haka nan ne tun na gane manufarka a kaina fata-fata zan maka. Ta sanya slippers ɗinta ta zo daidai kunne na ta raɗa min. Bayan harkar mota da yake, yana da wurin sai da waya da ya karɓi sosai. Ki tsaya mace arziki, kina mana baƙin ciki. Dariya ta ƙwace min jin zancenta na ƙarshe. Muka fita yana tsaye ya dogare hannayensa a ƙarfen benen, jin motsi ya waiwayo. Hasken da ke gurin ba mai yawa ba ne ba. Zantuka ya fara min cikin kwantar da murya. Har Zainab ta dawo ɗauke da kujin ta ajiye ta wuce ɗaki tana faɗin, "Dole dole ‘yarku ta farko ku sanya mata Zainab. Wannan taraliya da nake sha." Ya juya ya dube ta tana shigewa ya juyo wurina. Wata leda da na lura da ita tun fitowa ta yi miƙo min. "Ki duba kaya ne, gobe after four za mu fita. Ki sha ice cream in kai ki. Ki sayi irin kayan kwalliyar da kike amfani da su don kar ki canza ki samu canjin fata." Ya rage murya, "Tun da nake ma ban taɓa jan hannun mace mai laushi irin naki ba." Firgita da al'amarin shi abin sai hum da hum, wai uwar gulma ta yi cikin shege. A yanzu kam an kai gaɓar da na ma daina firgita ɗin. Za mu fita ki shaƙata, amma don Allah ki bar wannan ƙauyancin, kina wani kama jikinki. Ya ci gaba da jin na yi shiru ban kuma tsinka mashi ba. Hamma ƙarya na yi ta jerawa, dole ya sallame ni. Na shiga da ledar zan haye gadon Zainab. Ta ce, "Bari bari dai in kai ki gadon nan." Ta kamo ni kamar wata 'yar yarinya ta kai ni gadon. Khadija da ta wuto mu muna zaune da Najib. Tana kwance ta lulluɓe rabin jikinta, ni ma da na kwanta. Lulluɓa na sai dai ni har kai don har yanzu na kasa sabawa da sanyin AC da koyaushe ta ko kashe ta ma ba sa yi. Wayata da na ga tana haske na janyo, saƙo ne ya shigo daga Najib. Yana roƙona in kunna data in shiga WhatsApp. Kamar an ja hannuna sai ga ni ina kunna datar. Na bijirewa zuciyata da ke faɗa min in share sa. Ina shiga WhatsApp ɗin saƙonsa ne ya fara shigowa, duk da ba saving ɗin lambar sa na yi ba. Amma na gane tasa ce. Ina shiga hotunansa da suka shiga fara buɗewa. Ba ƙarya Najib haɗaɗɗen matashi ne da ya jiƙu cikin naira.
Hotunan an ɗauke su ne a mabambanta wurare da suka fi ƙarfin zuwa mai ƙaramin ƙarfi. Ko ina da shiga ta alfarma ga jikin ya amsa ya ci kuɗi. Maganganun soyayya ya ci gaba da turo min, na bashi amsar abin da zan iya, na ce mashi zan kwanta. Na daɗe cikin tunani kala-kala kafin na samu nasarar bacci ya awon gaba da ni. Sai da safe Zainab ta buɗe ledar da ya bani. Les ne guda ɗaya sai wata haɗaɗɗiyar doguwar riga, dukkaninsu da takalmi da jaka. Les ɗin an mashi ɗinkin riga da siket da ya matuƙar kyau. Zainab ta buwaye ni, sai na gwada, sai na gwada, na gwada. Sun zauna dam a jikina, sun fito ni sosai. Sai faɗin yadda suka yi min kyau take yi. Na ce amma dai in dai da gaskiya ki ma ban ga kina sanya irin waɗannan ɗinkunan da idan ka motsa kamar za su kece ba. Ta ce to ba mayafi za ki saka ba? Na harare ta. Mayafi saman ƙirji duk a waje? Na tuɓe na kai su cikin kayana na ajiye. Yau ba shi ya kai ni makaranta ba. Dan baba ya aike sa Zaria kai wata mota. Da muka tashi na tsaya lesson, na tashi kenan ƙarfe 2 sai ga kiransa. Wai wanda ya turo jiya ya mayar da ni an aike sa, amma in ɗan jira sa ya dawo zai zo ya ɗauke ni ya kai ni gida. Na ce mashi ya bar shi kawai zan gane. Na kashe wayar. Da ƙyar da lalube na gano gidan makuwa ta biyu kau ga bala'in rana. Don haka ma a gajiye likis na yi sallah, ko abinci ban tsaya ci ba. Na kwanta, da na tashi kuma na samu saƙon maman su Ahmad in zo na wuce na tafi. Kek ta ce in yi mata, Allah ya taimake ni na iya sa a ɗan zaman da na yi gidan kawun Hassan. Ina cikin aikin har na gama kwaɓa na soma gasawa, na ji muryar Najib, ban san me ta ce masa ba, sai ƙamshin turarensa da na ji. Ban waiwayo ba, har sai da ya magana ya baki shirya ba. Na kuma gaya maki za mu fita ko? A raina na ce eh, ga mara galihu an kawo maka ba, ka samu ka tafi. A fili kuma na ce masa maman su Ahmad ta sanya ni aiki. Ya shigo kicin ɗin gaba ɗaya, kek ɗin da na fara cirewa ya ɗauki ɗaya ya kai bakinsa. Ya yi daɗi sosai baby. Na faɗa ma anti za mu fita, ta ce ko bayan kin dawo sai ki ci gaba. Na waiwayo muka haɗa ido, ya sha kyau cikin ƙananan kaya. Na ce ni ba inda za ni je fa. Saboda me? Tambaya cikin sassauta murya. A raina na ce idan ba ni da uwa ai sai in zama uwar kaina. Ki yi haƙuri ki zo mu je. Na ce a'a. Gane ba zan amince ba sai ya fice. Muryar maman su Ahmad tana kira na. Ban tsaya wata wata ba na fito, tana zaune kan kujera. Najib na kan teburin dining. Na zauna ƙasa kan kafet, ta ce ƙasa kuma Bilkisu? Na ce iya isa ai. Ta ɗan yi murmushi. Me ya haɗa ku ne da Najib kuma Bilkisu? Ya ce za ki mashi rakiya kin ce a'a. Na yi shiru, ta ƙara maimaita maganar ta. Nan ma na kasa cewa komai. Haba, har kaya ya siyo miki musamman kuma sai ki gwale sa? Ba a haka fa. Karɓi ki je ki shirya ku tafi. Sai sannan na lura da ledar kayan da ya kawo min jiya a hannunta. Na san Zainab zai sa ta ɗauko masa. Tunanin rashin iyaye da shine ya jefa ni a wannan gararin. Ya sanya na kifa kaina jikin kujera na fashe da kuka, don na san inda gaban uwata nake ba a tursasa ni na fita da ƙato. Gaba ɗayansu suka ruɗe. Najib ya sauko daga kan tebur ɗin ya iso gabana. Ta ce me abin kuka Bilkisu? Ki yi shiru mu yi magana. Shiru na yi. Na ci gaba da share hawaye, ta ce mashi wuce za mu yi magana da ita. Wucewar ya yi sai da ta ji ya rufe ƙofarsa ta taso ta kama hannuna muka isa ɗayan bedroom ɗinta. Ba wanda na taɓa shiga ba don three bedroom gare ta. Bakin gado ta zauna da ni, sai da ta zauna. Me haka kike Bilkisu? Allah ya baki tsuntsu daga sama gasasshe, ki tsaya wannan sakarcin. Idan baki sani ba in karanta maki Najib. Najib shine ɗaya da babu ɗaya tamkar da babu wani ɗa kamar sa, kasantuwar shi namiji guda kuma babba. An gina shi da dukiya da zaki mamaki a shekarunsa ya mallake ta. Kowa gidan nan yana neman Najib ya zama nasa. Na gane ita da mama take nufi. Ta buɗe ledar da ya kawo min da ta ga lace ɗin sai mai matuƙar tsada da aka watsa da ɗinkin zamani. Ina mai tabbatar maki duk yaran gidan nan babu mai zane mai darajar wannan. Tashin farko kin samu, ina ga ki kwantar da hankalinki, ki saki jikinki, ki yi duk abin da zaki ƙara riƙe sa da kyau. Duk abin da kika yi mashi dabara kika karɓo, kika yi masa dabara kika karɓo, ki kawo su nan in adana miki. Auren ki ya tashi sai kiga kin tara abin da 'ya'yan gidan nan ma ba a sai masa shi ba. Kika yi kwalliya da wannan lace ɗin, na yi imani ya ganki cikin sa, kiɗimewar da zai yi komai ma baki zai yi. Kira mai jan hankali ta ma.
Mai jan hankali aka yi miki. Ta ja numfashi sai ta ƙara danna wayarta. Najib, yauwa, ka zo, ina jiran ka. Ta kashe wayar. Bari in haɗa miki turarukan wanka da ƙamshin su kaɗai ya shaƙa sai ya kurkuce. Ta miƙe ta shiga bedroom ɗinta. Ni kuma hawaye ɓalle min suna gudu kan fuskata. Jin motsin za ta fito ne ya sa ni saurin share fuskata. Ta fito, yauwa, shigo ki wanka. Ko ba ku fita ba, daga magarib ta gabato sai ku yi zancen ku a falo na. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama fa nake muku fatan alkhairi.